Uwa dangi Hausawa a hukum. Yau muna 30 daidai ga watan 10, shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. A tare da ni akwai Murna. Za mu yi fashin baƙi akan me alaƙar Tinubu da Fulani. Tinubu ɗin ma ɗan wacce ƙabila ne? Bayarabe ne shi ko kwa ba Bayarabe ba ne? Muna neman taimakon duk wanda zai ji wannan audio ya taya mu da bincike. Tinubu ɗan wacce ƙabila ne? Amma mu yanzu abin da za mu yi magana ba a ɗan wacce ƙabila za mu yi magana ba, akan alaƙar Tinubu da gaggagaggan 'yan ta'adda Fulani. Murna, bismillah.
الآن نتكلم عن توسع مشروع الخلافة الفودية، توسع سلالة دنفوديو.
Za mu yi magana akan mamaya da kuma faɗaɗa mafarkin da Fulani suke da wata khilafa suna da ita ta ɗan Fodiyo a Afirka, ƙasashe 22.
من نيجيريا إلى الفاشر ودارفور.
Wacce ake so a fara ta daga Najeriya da Fashir da Darfur, inda fa za a fara kenan, amma ƙasashe 22 ne. Ita ce daular Macina. Ku buga a wayarku Ahmadu Ƙofa, za ku san wane ne shi, waye jagorancin wannan daular ta daular Macina, wacce ana so za ta fara daga Najeriya zuwa Chadi zuwa Sudan. Mun tsallake mun ce muku Najeriya da Fashir da Darfur ne saboda a yanzu a nan ake yin ta'addancin. To amma ita daular za ta fara ne daga Najeriya, za ta je ta Nijar, Kamaru, za ta zo ta Chadi, Sudan. To daga nan za ta fara faɗaɗa ƙasashe ne 22 wanda Fulani suke mafarkin wannan daular su ce ɗan Fodiyo ya ba su. Ci gaba.
طبعا الفاشر ودارفور نتكلم عنهم لأنه كانوا دول أو مناطق روحية بسبب هي طريق الحج حقت الهوسة.
Darfur Fashir za mu yi magana a kanta saboda ita wannan gurare hanya ne a da, kuma kun san hanya take kan turba, ita ce hanyar kasuwanci, hanya ce istiratijiya, kuma a wannan lokacin Hausawa suna wannan gurin. Ba da wai jama'a, Sudan fa ba ƙasar Larabawa ba ce, ƙasa ce ta baƙaƙen fata. Hausawa fa ba su tashi daga Najeriya sun je Sudan ba. Hausawa 'yan asalin ƙasa ne, ba baƙi ba ne a wannan guri. Hatta Mayirna da kuke jin wannan guri, asalin wannan ƙasa ƙasar Hausa ce, ba ƙasar kowace ƙabila ba ce, ƙasa ce ta Hausawa. Da kun san map ɗin girman ƙasar Hausa, da kun sha mamaki. Da Hausawa masu fitina ne, da irin abubuwan da za mu yi ka cewa muna son ƙasar, muna son ƙasar mu tana da yawa, to mu ba masu fitina ba ne. Abin da ya wuce ya wuce, amma abin da Fulani yanzu suke shine zai dawo da abubuwa baya, wanda bai san tarihi na gaskiya ba ma ya san tarihin gaskiya. Tafaddali.
الآن لأنه انتهوا من دارفور الفلاني بدوا في الفاشر، هذا سبب التغييرات العسكرية في نيجيريا.
Saboda sun gama da Darfur, kisan ƙare dangi, kisan kiyashi da aka yi wa 'yan asalin wannan guri, sun gama, sun faɗa Fashir, sun yi ta'addanci a Fashir, kowa ya ga irin ta'addancin da suka yi. Wannan kuma ta'addanci yana daidai da irin ta'addancin da ake a Najeriya, kuma Bola Ahmed Tinubu ya san wannan abun. Ci gaba.
التغييرات العسكرية هذه يجب على الشعوب الأصلية الهوسة والسكان الأصليين من القبائل في نيجيريا النهوض وفهم ما يحدث الآن.
Wannan canje-canje da Fulani suke yi da haɗin bakin Tinubu, ya kamata Hausawa da sauran ƙabilu na indijin na Najeriya gaba ɗaya su san irin wannan canje-canje ba wanda zai bari. Ba ruwansu da wannan Bahaushe ne, wannan Bayarabe ne, wannan Ibo ne. No, wannan canje-canje da mu Hausawa da Sukan da kuma 'yan ƙasa indijin, to dukkanmu gaba ɗayanmu ba wanda if wani, duka ana nufin a shafe mini. Ba zancen fa ƙasar Hausa ake ba jama'a, tun kwanaki nake ce da 'yan tsakiyar Najeriya ba fa zancen ƙasar Hausa ake ba, ma zancen Najeriya ake ba, amma su suna ganin ai ba haka ba ne, su ai su suke mulkar kansu, ko ana suke mulkar kan tasu oho. Kana mulkar kanka, manyanka suna durƙusa a gaban Bafulatani, suna jin tsoron Fulani, ina mulkin kanka? Ci gaba.
تينوبو تحالف مع النخب الفلانية، وهذه صفقة موجودة، وهذا الحين الترتيب اللي قاعد يصير في مفاصل الدولة والجيش.
Tinubu ya yi ally da Fulani, shi yasa duk wannan abin da ake a yanzu ake canje-canje, kuma za a ci gaba da yin canje-canje ma a gaba. Ku zuba ido ku gani.
ما يحدث في الفاشر وفي نيجيريا هو امتداد المشروع الفوديو، دولة أنفوديو اللي الفلاني حابين يعملوها، الجهاد رقم 2.
Abin da yake faruwa a Fashir da Darfur da Najeriya, wannan jihadi ne na karo na biyu na ƙasar da Fulani suke so su kafa ta ɗan Fodiyo da goyon bayan Bola Ahmed Tinubu.
كان في فرصة إنه الجهاد هذا يعني يبدأ في البداية، كان بإنه حاول يخلي كريستوفر موسى يشعل الحرب مع النيجر، لكن للأسف يعني ما نجح تينوبو.
Tinubu ya yi ƙoƙarin da su da shi da Fulani a yi yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Hikimar Christopher Musa ta ƙarƙashin ƙasa ya rufe maganar. Wanda da yawa hi Christopher Musa da fito ya yi magana da umarnin Tinubu, amma mutane da yawa ba sa ganin laifin Tinubu, laifin Christopher Musa ake gani, wanda kuma ta ƙarƙashin ƙasa shi Christopher Musa ya yi ƙoƙari mai yawa ta hana wannan yaƙi, amma yawancin 'yan Najeriya ba sani ba. Tinubu ya yi baƙin cikin rashin yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, ba don juyin mulki da aka yi ba, don manufar Fulani ta kafa ƙasar ɗan Fodiyo.
الحمد لله نجح الانقلاب في مالي وبوركينا فاسو ونيجيريا، والآن الكاميرون طلعت من يد الفلاني.
A wa Allah godiya mu 'yan ƙasa da Hausa da sauran ƙabilu na Najeriya. Juyin mulki da aka yi a Mali da Burkina Faso da Nijar, Allah ya cece mu. Da kuma kuɓucewa da shugabancin Kamaru da bai shiga hannun Bafulatani ba, nan ma Allah ya taimake mu. Rashin cin zaɓe na wani ɗan takara na Ghana wanda matarsa Bafulatana ce, rashin cin zaɓensa ya yi wa Fulani rauni mai yawan gaske, inda duk Fulani inda suke a yanzu suna kuka, ba su da ko'ina a yanzu dai a Afirka sai ƙasashe biyu, Najeriya da Sudan. Najeriya kuma wanda zai taimaka musu a ruguza Najeriya a rusa ta shine Bola Ahmed Tinubu. Ci gaba.
أفريقيا الوسطى هذا الأسبوع منعت دخول الفلاني أو السودانيين أراضيها.
Afirka ta Tsakiya, saboda ta san sharrin Fulani, ta rufe iyakarta, ta rufe boda ɗinta, ba za ta bar Fulani su shiga da shanunsu ba, ta hana duk wanda zai zo daga Sudan a ce ɗan gudun hijira ne, ba za su shiga ba. Specifically Fulani ta hana su shiga saboda su sun san wannan plan ɗin na daular ɗan Fodiyo da suke shirya Fulani. Amma Bola Ahmed Tinubu a yanzu a duk duniya ba wanda yake ɗaurewa Fulani gindi a ruguza Afirka kamar Bola Ahmed Tinubu.
الفلاني قتلوا في أفريقيا الوسطى، قتلوا الهو أفريقيا الوسطى.
Fulani kowa ya sani irin kisan ƙare dangi da suka yi wa ƙabilar Hausa a Afirka ta Tsakiya, kowa ya san wannan. Ci gaba.
تينوبو يدعم هذا المشروع ضمنيا عبر شبكات.
Tinubu yana goyon bayan kisan ƙare dangi da Fulani suke wa baƙaƙen fata a Afirka da kuma indigene ɗin ƙasashen Afirka da ake wa da Fulani suke yi. Tinubu yana bai Fulani goyon baya ta fili da ta ƙarƙashin ƙasa. Ta ƙarƙashin ƙasa goyon bayan da ake ba su ma ya fi ta fili.
يدعمها عبر شبكات التمويل الديني والسياسي والاقتصادي.
Tinubu yana dafa wa Fulani, yana ɗaure wa Fulani gindi a kisan ƙare dangi da Fulani suke yi wa 'yan ƙasa na Afirka, sawa'un a Darfur ko a Fashir ko a Najeriya gaba ɗaya, ko a Mali ko a Burkina Faso. Yana ɗaure musu gindi da abu uku: da izaburar da Fulani su yi amfani da addini, kamar da suka yi amfani da Muslim Muslim ticket izo kan karagar mulki. Kamar yadda yake da kuɗi ike taimaka musu ta ƙarƙashin ƙasa, da kuma izaburar da su da zance kuma su ka yaɗa zancen manufar addini a rufe duk wani ta'addancin da Fulani suka yi da sunan addini. Tabbas Tinubu mai bin addinin Fodiyanci ne. Wannan shine gaskiyar abun.
Da kuke gani yana yin sallah, yana komai, na'am, musulmi ne, amma Bafodiye ne. Ku biyo mu a hankali za ku san waye Tinubu a yau.
ويدعم الشبكات اللي تمر من نيجيريا إلى السودان إلى الخليج.
Tinubu yana ɗaure gindin kayan ta'addanci, makamai ishigo da ƙasashen Larabawa ta Sudan har su shigo Najeriya a kashe mu. Ci gaba.
الأخطر أن بعض سلالات دنفوديو تملك كل هذه الشبكات اللي تينوبو يدعمها.
A wa'annan akwai kasuwanci da Tinubu yake da shi. Yawancin kasuwancin da Tinubu yake da shi ba na Tinubu ne, na Fulani ne, amma an rufe da rigar Tinubu. Kuma duk wannan ta'addanci da makamai da ilaƙar Fulani da ƙasashen Larabawa kamar Iran, kamar Turkiya, kamar United Arab Emirates, Tinubu ya san wannan hanyar, kuma Tinubu ya sha taruwa, ya sha tattaunawa da waɗannan ƙasashe. Don ku san hatsarin Tinubu a wannan ƙasar. Ci gaba.
تينوبو وجوده مناورة سياسية مع نخب نيجيريا ضد السكان الأصليين والهوسة.
Tinubu yana yin wasanni ne da mu, yana nuna kamar shi mutum ne mutumin kirki. Amma duk ta'addancin da Fulani suke na ruguje ƙabilar Hausa da sauran ƙabilu, Tinubu yana sane kuma yana goyon baya, hatta ƙabilar tasa ta Yoruba. Sukan real, indigene ɗin real na Yoruba, har su Tinubu bai damu da su ba. Ci gaba.
بالانتخابات كانوا الفلاني عارفين إنه ما راح يكسبوا الانتخابات، لازم يجيبوا واحد من يعني القبائل الأصلية، فحطوا تينوبو إنه هو يدخل في الانتخابات.
Kowa ya ga irin diramar da aka sha lokacin da Tinubu yake so a bashi takarar shugabancin ƙasar nan. Mu a rashin hankalinmu a wannan lokacin, ji muna Fulani ba sa son Tinubu. Ashe duk wasan kwaikwayo aka yi, aka ce dole Fulani su haɗu su nuna ba sa son Tinubu domin 'yan ƙasa su zaɓe shi. Saboda su Fulani sun san ba za su ci zaɓe ba, suna da baƙin jini, ba wanda ike son su. To Tinubu da suka bawa, sai kuma aka ɗauki wasan kwaikwayo, sai suka nuna kamar ba sa so su bai Tinubu. Tinubu ma ya ka ƙaƙaji, ya ka maganganu, har ya je garinsu yana magana da Yarabanci, idan ba a bashi zaɓe ba zai tona asiri. Duk wannan plan ɗin wanda suka shirya masa da Buhari da Rabi'u Musa Kwankwaso, su Sule Lamido, su Atiku Abubakar a Sokoto suka shirya abunsu. Da yawan mu mun ɗauka a Buhari baya son Bola Ahmed Tinubu. Ashe duk abin da Buhari ike wasan kwaikwayo ne ya nuna baya ƙaunar Tinubu don mu kuma mu ce muna son Tinubu. Da ya nuna yana ƙaunar Tinubu, da Tinubu bai zo kan karagar mulki ba. To shi ya saka shi kuma Buhari ya tsaya tsayawar daka ya nuna wa Tinubu ƙiyayya don 'yan ƙasa su so shi. Me isa a wannan lokacin Tinubu yi haka? Yana jin tsoro, ba shi da garanto akan Peter Obi. Peter Obi ba zai iya cutar da Fulani ba, domin shi ma na Fulanin ne ta ƙarƙashin ƙasa, bakinsu ɗaya da Fulani, amma bai san sirrin Fulani ba, ba su yarda da shi ba kamar yadda suka yarda da shi Bola Ahmed Tinubu, domin ilaƙar Bola Ahmed Tinubu da Fulani tun yana matashi, tun kafin i fara siyasa. Ku kula, wannan abun da yawan mu ba mu sani ba, ba wanda isan gaskiyar Bola Ahmed Tinubu a ƙasar nan sai Fulani, sai kuma mu 'yan kundin bala. Don haka ku sani duk wannan wasan kwaikwayo da ƙin Buhari da ƙin Buhari da ƙin Bola Ahmed Tinubu iyi, da canjin kuɗi da iyi don a ce ba shi da kirki a so Tinubu, da canja fasfo aka ɗauko hoton Bafulatani da saniya aka ɗora. Kun gane ko? Da kuma nuna cewar baya son Tinubu, duka dan mu mu so shi Tinubu mu zaɓe shi ne. Da fitowa Fulani su ce matar Tinubu kafura ce, arniya ce, a kashe ta, duka dan mu riƙe Tinubu ne, mu ƙaunace shi, mu so shi. Ita yin aiki da Fulani ta ƙarƙashin ƙasa ba za mu gane ba. Shi kuma ta ƙarƙashin ƙasa yana da kyakkyawar ilaƙa da Fulani 'yan ta'adda, duka bakin su ɗaya, duk abin da ake mana Tinubu yana sane. Kar ku ɗauka bai sani ba, duk abin da Fulani suke a ƙasar nan Tinubu ya sani, har akan ƙabilar tasa Tinubu ba ruwansa. Ƙabilar da ake ce tasa ɗin ce Yarabawa, ko an ce wai Bayarabe ne, Inda wanda isan dai ƙabilar tasa ɗiɗɗe mana bincike tukunna. Ku sani duk abubuwan da Fulani suke a garin nan, a ƙasan nan, canjin kuɗi, passport, wannan gwagwarmaya da wannan tashin hankali duka Buhari ne ice wa da Bola Ahmed Tinubu a yi wannan, in ba a yi wannan ba, ba zai ci zaɓe ba. Muddin bai haka ba, 'yan ƙasan nan ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma ku ga yadda muka yi dafifi da kuɗi na ne Bola Ahmed Tinubu campaign. Fulani sun ƙware a wajen siyasa. Jama'a, ku tuna lokacin da Buhari i mutu, ku ga yadda Bola Ahmed Tinubu ije isa gawar Buhari a gaba ya yi tagumi. Domin a wannan lokacin Bola Ahmed Tinubu ya samu kansa maraya. Idan kuka ji a ƙasan nan, ga wani sabon abu zan ƙara muku. Idan kuka ji an ɗauke Kashin Shatima an ba wa Rabi'u Musa Kwankwaso mataimaki, to ku sani da Kashin Shatima da shi Kwankwason da Bola Ahmed Tinubu tare za su yi wannan aikin. Muddin dai aka cire shi, to Kashin Shatima yana da hannu a abun. Naja'atu ta ce Kashin Shatima yana da hannu a Boko Haram. An ce ɗan ta'adda ne Kashin Shatima, yana da hannu a Boko Haram. Kashin Shatima ni yi min magana. Yi min magana Kashin Shatima. A lokacin nan ban san wasan kwaikwayo suke yi ba. Ashe a lokacin nan Buhari so ike iga Hausawa za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu, domin a lokacin nan tsoro ike kar Hausawa su zaɓi Peter Obi, wataƙila Peter Obi zai betray ɗinsu akan alƙawari da suka yi. Peter Obi yana da kyakkyawan alƙawari da Fulani, ya musu alƙawari Fulani. To amma duk da haka ba su yarda da Peter Obi kamar yadda suka yarda da Bola Ahmed Tinubu, amma duk su ukun bakin su ɗaya, da Peter Obi da shi Buhari da gaggagaggan Fulani irin su Gumi. Gumi yana da kyakkyawar ilaƙa da Peter Obi. Gumi yana da kyakkyawar ilaƙa da Peter Obi, amma fa an tana sama tana dabo. Suna tsoron idan aka bai Peter Obi ko zai betray ɗinsu abin da ya musu alƙawari. Akwai wani ana ce masa Rocha menene uka menene Rocha wace tsiya, shi ma ɗan Iba ne. Da wannan Rocha ɗin da Sule Lamido da Makarfi da Bala Muhammad, kuna ji na, akwai Shekarau a Kano za a yi amfani da shi. Shi ta'addancinsa bai zurfi ba gaskiya, shi iya siyasa yake. Amma Sule Lamido, Makarfi, Bala Muhammad, waɗannan suna nan suna aikin ruguje jam'iyyar PDP saboda Wike, ba sa ƙaunar Wike, ba sa son Wike, kuma sun baiwa Bola Ahmed Tinubu plan cewar ije duk kudancin ƙasar nan, ije ise 'yan jam'iyyun daban-daban su fice su dawo APC in yana so ya zama shugaban ƙasa. Za ku yi mamaki, me isa Kwankwaso ike so Bola ya zama shugaban ƙasa? Me isa Atiku ike so Bola ya zama shugaban ƙasa? Me yasa El Rufa'i yake so Bola ya zama shugaban ƙasa? Jama'a, ko ku yadda ko kar ku yadda, El Rufa'i, Atiku Abubakar, Kwankwaso, Sule Lamido, Bala Muhammad, Tinubu, Peter Obi, waɗannan bakin su ɗaya. Mu ne abin tausayi 'yan ƙasa. Ku rubuta ku aji. Waɗannan duka bakin su ɗaya. Amma za su ka nuna mana a fili suna da siyasa. Hatta fitarsa daga PDP, Atiku Abubakar ya koma suka haɗe da su El Rufa'i don a ruguza PDP ne. Ya zamanto in zaɓe izo PDP ba ta da ƙarfi sai Bola Ahmed Tinubu ici. Me isa Fulani suke so Bola Ahmed Tinubu ici? Shi bai rabe su Fulani saboda bakin su ɗaya, duk aikin da ake a ƙasar nan tare suke yi da Fulani, kuma so ike idan ya ci zaɓe in ya sauka idan ƙawa Atiku Abubakar ko Rabi'u Musa Kwankwaso ko El Rufa'i. A uku ɗin nan ake so wani shugabancin ƙasar nan. Ku rubuta ku ajiye. Atiku Abubakar, El Rufa'i, Kwankwaso. Abinda Bola Ahmed Tinubu yake mafarki in ya gama idan ƙawa ɗaya daga cikin waɗannan su uku, Allah zai ruguza su ya rusa su. Peter Obi yana tare da su 100%. An fi yadda da Rocha ɗin nan. Su Fulani sun fi yadda da Rocha. An ce in za a bai Ibo a bai Rocha domin Rocha nasu ne. Kar ku manta shi yana ce ma shi jikan ɗan Fodiyo ne. Ku kalle shi, ba Fulatanin ne ko kwariban yaƙin Biyafara ne? Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Kun san akwai Ibo riba na yaƙin Biyafara. Mai hankali shi yake gane ɗingishin kwaɗo. Ina fata za ku fahimce ni, Hausa na yi. Ci gaba yarinya.
الفلاني هم الطبقة الحاكمة، قدموا تينوبو عشان يكمل مشروع دنفوديو.
Fulani su ne suke mulki.
Amma sun zaɓi Tinubu su ɗora shi don kar a ce Bafulatani ya sauka, Bafulatani ya hau, da a buɗe wa mutane ido. Shi yasa suka ɗauko Tinubu ya zama shugaban ƙasa don a ci gaba da manufar Ɗan Fodiyo da ƙasar Ɗan Fodiyo da ake so a gina ta ƙasashe 22. Kuma sun yi aiki fa gaskiya mai yawa, domin Tinubu ya yaudare mu, ko ni ya yaudara, wallahi ko ni ya yaudare ni. Ci gaba.
كان الهدف هذا فعليا، كان الهدف هذا إنه هم يضمنوا أصوات الهوسة. لو كان جاء فلاتي بعد بخاري، الهوسة ما كانوا حينتخبوا.
Abinda isa Fulani suka ɗora Bola Ahmed Tinubu, suka nuna man tsana da ƙiyayya don saboda Hausawa su zaɓe shi. Sun san idan Bafulatani i fito, Bahaushe ba zai zaɓe shi ba. To shi yasa suka ɗauko Tinubu. Sun san in suka nuna wa Tinubu ƙiyayya, mu Hausawa za mu zaɓe shi da sauran ƙabilun ƙasar nan. Kuma haka ɗin akai. Akan sun nuna mar ƙiyayya, mu kuma he muka zaɓa. Na sha ce enemy of my enemy is my friend, friend of my enemy is my enemy. To wannan abin shine Fulani suka yi. Al'ummar ƙasar nan, kun san ba don wannan bincike da muke yi ba, da za a ta yin haka a ƙasar nan. Fulani sai su ɗauko ni su ɗora, su nuna mar ƙiyayya, mu ko mu zaɓa, kuma ashe ta ƙarƙashin ƙasa bakin su ɗaya. Kuma akwai ƙabilu daban-daban a ƙasar nan wanda a yanzu Fulani suna marking ɗinsu cewar sun san ba za su ci zaɓe ba, amma za su ɗauko waɗannan ɗin su gwara kansu da sauran al'umma, su nuna wani ƙiyayya, sai Hausawa su bashi su. Abin da fa fi damun su voting ɗin Hausawa. Fulani voting ɗin Hausawa ifi damun su. To shi yasa za su nuna mutum ƙiyayya, mu kuma Hausa sai mu nuna wannan mutumin soyayya. Sai kuma a daraja ta biyu, voting ɗin 'yan tsakiyar Najeriya Kiristoci yana tsorata Fulani a raba kan Bahaushe Musulmi da 'yan tsakiyar Najeriya Kiristoci. In aka raba su, aka haɗa gaba tsakankaninsu, kuma ana nan ana wannan aikin da kuma Kiristoci sun shiga aikin nan gadan-gadan na shiga tsakanin Hausawa da Kiristocin tsakiyar Najeriya. Da yawa Kiristocin tsakiyar Najeriya an ba su kuɗi, suna nan suna aiki. 'Yan asalin ƙasar ne, ba 'yan asalin ƙasar ba ne, mun duƙufa bincike a kansu, za mu fito mu faɗa muku, amma ba za ku yi nasara ba. Saboda me? Saboda a gaskiya sun fi jin tsoron Plateau. A duk tsakiyar Najeriya Fulani suna jin tsoron Plateau, kuma Plateau ɗin nan su ne gagga-gaggan 'yan gwagwarmaya jajirtattu waɗanda ba sa jin tsoro. To wannan abu yana ɗaga wa Fulani hankali. A Plateau akwai mutanen da suka tsaya tsayuwar daka, wallahi ba ma sa cikin dandallukan mu, amma suna tare da mu. To wannan ya firgita Fulani. Yanzu Yahaya Jingir a Jos ba shi da daraja. Kuma 'yan Jos na asalin real 'yan ƙasa, idonsu ya fara buɗewa, sun fara marking ɗin 'yan uwansu wanda suke alaƙa da Fulani. To ba mamaki idan tafiya ta tafiya za ku fara jin abebaɗe daban-daban suna fitowa daga Plateau. Ba zan ɓoye muku ba, gaskiya 'yar Allah, akwai sarki na Benue, gaskiya zan faɗa muku, an saye shi, sai dai ku yi haƙuri. Sai dai ku yi haƙuri. Gwamna na Plateau, maganar da na mar gargaɗi, yanzu yana sara yana duban bakin gatari, amma sarkin 'yan Tibi, ba zan ɓoye muku ba, wallahi an saye shi. Dama na ce zan fara kama suna. Sarkin Tibi yana da kyakkyawar alaƙa yanzu da shi da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Wannan shine gaskiyar abin. 'Yan Tibi, sai ku san gaskiya. Mu fa a tafiyar nan ba wani ɓoye-ɓoye. Gwamna na Plateau, zan daɗa jan hankalinka. Ka janye jikinka daga Fulani. Ka janye jikinka daga Fulani. Ka janye jikinka daga Fulani. Babu shakku akwai mutane na kirki a kusa da kai, kuma 'yan uwanka ne, 'yan ƙasa masu kishi. To ka ji shawarar waɗannan ɗin in sun kawo maka shawara. Ka ji shawararsu, kar ka ji tsoron Fulani. Ka riƙe 'yan uwanka, kar ka ji tsoron Fulani. Kar ka bai Fulani muƙami a ƙasarka. Kar ka yadda da Fulani. Yahaya Jingir maƙiyinka ne. Kar ka ɗauka Yahaya Jingir wannan abin da yake faɗa wai masoyinka ne. Yahaya Jingir baya ƙaunar ka. Zan buɗe fayil ɗin ƙiyayyar da ike maka, amma ba yanzu ba. Ci gaba, yarinya.
في نقطة مهمة، غالبية اللي يكونوا مع الفلاني من القبائل الثانية يكون فيهم يا فيهم عرق يا إنه أجدادهم ولاءاتهم وهو أصلا أرواح أجدادهم مربوطة بالفلاني، فلذلك خلاص هم روحيا مربوطين بالعمالة الفلاني.
'Yan tsakiyar Najeriya waɗanda suke tare da Fulani, suke jin tsoron Fulani, akwai ɗaya a cikin biyu. Ko suna da jinin Fulani daɗaɗɗe daga kakanninsu, Ko kuma kakanninsu sun yi alaye da Fulani, suna jin tsoron Fulani, sun wa'annan Fulanin sun kama kakanninsu da wani tonon asiri. To yasa suke jin tsoron Fulani, ba za su iya fitowa su yi gaba da gaba da Fulani ba. Waɗansu kuma an naɗa musu sarauta. Wannan sarauta da za a naɗa wa mutum akwai sihiri wanda duk wanda i zauna aka naɗa mar wannan sarautar zai mutu a cikin bauta taɓa samun ‘yanci ba. Don haka duk wanda aka ce wannan Bafulatani ne i bashi sarauta, kar ku yi tsammanin ko wanku ne uwa ɗaya uba ɗaya, kar ku yi tsammani wannan mutumin zai muku adalci. Kuma ko da yana nuna muku yana adalci, kar ku yarda, ta ƙarƙashin ƙasa bakin su ɗaya da Fulani. Duk wanda aka ce wannan ba Bafulatani ba ne, Fulani sun naɗa shi sarki, sun zo sun taru a gurinsa sun nuna nasu ne, to ku tabbatar wannan mutumin yana tare da aƙidar Ɗan Fodiyo. Ko da ya ɓoye muku, kar ku amince da shi, ko ɗan da kuka haifa ne. Ci gaba.
في حاجة كمان زيادة مهمة، بمجرد ما يصير يعني ولاء وهم يحطوه يعني سركي، خلاص تفضل حتى سلالته كلها تكون مربوطة بدنفوديو خلاص.
Duk wanda Bafulatani ya naɗa shi ya ba shi sarauta, tunda su a gaskiyar abin Fulani ba sarakai ba ne, Fulani gypsy ne, ba su da ƙasa, ba su gaji mulki ba, ba su gaji shugabanci ba. Fulani wasu garke ne na 'yan ta'adda, gypsy ne, ba su da tushe, ba su da asali, ba su da ƙasa, ba su da al'ada, ba su da tufafi, ba su da cuisine, ba su da komai. Ƙaƙa za su zo su karɓe wa 'yan ƙasa mulki, kuma waɗannan jikokinsu ɗin su koma su zauna a ƙarƙashi su naɗa musu sarauta? To duk wanda aka naɗa wannan, har Hausa, har kai Bahaushe, in ka yadda Bafulatani i baka ko shugabancin unguwanci, to haka za ka ƙare a ƙasƙance, a wulaƙance. 'Yan tsakiyar Najeriya, duk wanda Bafulatani i bahi mulki, shugabanci, sarauta ko wani abu, haka za ku ƙare a ƙasƙance, a wulaƙance. Wannan ku rubuta ku ajiye, abin da muke faɗa tarihi ne, bayan mun mutu za ku tuno da wannan odiyon ku ce mun faɗa muku amma ba ku yadda ba. Domin muddin kuka yadda kuka ci gaba da zama da Fulani, kuka ci gaba da yadda da Fulani, ba mu ware a matsayinmu na 'yan ƙasa, mun ware kanmu, ko zaɓe ne namu, jininmu, ɗan uwanmu ɗan ƙasa, ko ɗan wacce ƙabila ne, mu tabbatar da tsatsansa da tushensa ba da jinin Fulani, mu tsaye shi ba, to Najeriya ba ta taɓa ci gaba ba. Duk abin da za a yi, duk wanda za ku zaɓa a banza ne idan ba ku kuka ce mun fito da wane shine namu ba. Duk wanda za ya fito ku ku zaɓa, in ba ku kuka ce kun fito da wane wannan naku ne ba, shine zai karya wannan asirin. Duk wanda yake tsammani za ka je ka zaɓi dan wancan Kirista ne kai Kirista ne, ko dan wancan Musulmi ne kai Musulmi ne, kuna hannun Fulani. In Kirista kuka zaɓa, Fulani suke wa aiki. In Musulmi ne, Fulani suke wa aiki. Wanda Bafulatani bai isa da shi ba a kingdom ɗin magic da muke yaƙi da Fulani shine wanda da mu za mu fito da shi mu ce wane shine ɗan takara. Mu fito da shi duniya mu ce wane shine ɗan takara. Wannan zarurrukan da za a ƙulla duk wani ɗan siyasa, wannan mun yanke shi daga jikin wannan bawan Allah, Fulani ba za su iya masa komai ba. Aiki ne na yaƙi kuma aiki ne na asiri. Da mu da Fulani akwai kingdom ɗin magic, muna yaƙi da mu da su, su sun sani. Me yasa suka kasa magana tun da muka fara zancen asirinsu da muke karyawa? Me isa har yanzu ba wanda ya fito ya tunkare ni ya ce mini ai ƙarya kuke? Saboda sun san muddin suka fito suka yi haka, in muka fara fito da sunannakin 'yan tsakiyar Najeriya da sunannakin ƙabilu da waɗanda su waɗannan ƙabilun wasu an yi luwaɗi da su an ɗau bidiyo, wasu an naɗa musu sarauta, waɗansu akwai sirri na tsafi na cin naman bani Adam. Sun san wannan abin zai ɓaci a ƙasar nan. In kuma Fulani sun isa, to su fito su tunkare ni. Ni a shirye nake, dama harshe na ƙaiƙayi ike. Ai idan ka ji an ce makaho ya ce a zo a yi faɗa a bakin rijiya, ya san abin da itaka. Ci gaba murna.
هذه المرة الفلاني وتينوبو استبدلوا إنه بدل ما تكون الخلافة بالسيف تكون بالاقتصاد.
A wannan ƙasar ta Ɗan Fodiyo, waccan ya kashe, ya yanka, ya binne, ya ci, ya sayar. To yanzu da Fulani da Tinubu ba da wannan yaƙin za su kafa ƙasar Ɗan Fodiyo ba, da economy, da gidaje na talabijin da rediyo da jaridu. Su shi Tinubu ya riƙe dukiya, ya riƙe kafafe na yaɗa zumunta, na kafafe na labarai.
Su Fulani su riƙe mulki, za su mulki Hausawa, su mulki 'yan tsakiyar Najeriya, za su zamanto 'yan tsakiyar Najeriya da Hausawa su ne bridge ɗin duk mulki da za a yi a ƙasar nan. Zai zamanto da Tinubu da Fulani sulalar Tinubu. Ku tsaya, sulalar Tinubu fa muka ce, ku fahimta, ba fa Yarabawa muke zance a nan ba, ba Yarabawa fa muke zance a nan ba. Ku kula, Yarabawa fa real su ma suna cikin wannan matsalar da muke ciki. Ba zancen kabila muke a nan ba, zancen Tinubu personal shine ɗan ta'adda yake tare da Fulani. Ba fa Yarabawa muke magana ba, su kansu Yarabawa masifan nan tana kansu, domin a Ilori Fulani sun musu ɗaurin deman minti. Fulani sun wa real Yarabawa, pure Yarabawa, innocent Yarabawa, Fulani sun musu ɗaurin deman minti, sun mamaye su, wa'ansu kuma da aure. Duk wani babba a ƙasar Yoruba an ɗauki Bafulatana an bashi, in ba a bashi ba ya yi zina da ita, ya haihu da ita. Idan bai zina ita ba, ta yi amfani da shi ko ya yi luwaɗi, an ɗau bidiyo ɗinsa an ajiye. Hausawa, kuma yi wa Allah godiya. Na sha cewa Hausawa mu ne da Allah ya ƙwace mu, ba mu da manya. Wallahi wani hanin ga Allah baiwa ne. Wani sa'in sai kai ta kuka, mu ai akan ba mu da kaza ba, rashin ba mu da kaza ya sa mu a ƙasan nan mu ne ƴaƴaye. Domin duk wata ƙabila da take da manya a yanzu akwai faɗeɗe tsarkakakku, akwai tsarkakakku waɗanda ba su yi luwaɗi ba, ba su karɓi kuɗin Fulani ba, ba su yarda da Fulani ba, ba sa son Fulani. To waɗannan tsarkakakkun ana jin tsoron kar ko suna tare da Hausawa ne? Ana ta tambaya suna tare da Hausa, domin su yanzu Fulani ba ƙabilar da suke jin tsoro a ƙasar nan sai Hausawa. Bahaushe shi ike tsorata su kuma shi ike tsorata Tinubu. Ci gaba, amma za mu dakata saboda wannan odiyon kar ya tsawo. Za mu ɗora wanda ike so iji maganar da muka ɗauko a kan Tinubu da Fulani. To ku biyo mu a odiyo na biyu. Za mu ɗora a Jaruma Hausa, a Allin Bajitami, Facebook, TikTok, YouTube. Za kuma mu yaɗa odiyon washe gari kowa iji. Sunana Kaltum Allin Bajitami.